Ƙasa FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa waɗanda suka amince ma kiran magabatan ƙasar nan, inda ko a yau ma wasu 'yan ƙasa sun miƙa tasu gudunmuwa a hannun shugabar gidauniyar ceton ƙasa, Madam Bararraki Jarmakai. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa.
Maryam Usman, shugaban kamfanin Moov Africa Niger ya turo mu. Mun zo kawo gudunmuwa masu aiki bisa layin Moov na dala biyu biyu da ake prélever, ake riƙewa bisa kan kira da mega. Na watan bayar ya wuce September ya tashi miliyan 35,300.
Ni ne directeur na ressources humaines da financier na Autorité de régulation de la commande publique, ARCOP. Yau mun zo ne mu ba da contribution ta ARCOP wadda ake hiddawa bisa kan redevance de régulation da muke prélever bisa kan marché public. Wannan contribution ta mois de septembre ce muka kawo. Contribution ɗin ta tashi miliyan 45,420,114. Wannan contribution an yi ta ne bisa kan kuduri wannan wanda ya ce ARCOP tana hidda 10%, 10% kenan, 10% na abin ga recette ɗin da suka yi.
Sunana Sulailati, ina ɗaya da mamba na tawaga ta département kin Abala, plus précisément commune rurale ta Abala. Mun kawo namu gudunmawa zuwa ga wannan kira da General Abdulrahman Tiani ya yi zuwa ga 'yan ƙasa, kowane kawo tallafin shi. To da fuskar commune kin Abala dai mun kawo yau 2,800,000. Shi muka kawo. Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya sa kuma wasu su yi koyi haka nan, mu samu mu kama mu mu.
Sunana Abadar Sheikh Usman Sana, da sunan shi da sunan dukkan mutanen Sanam muka amsa kiran da shugaban ƙasa yayi na cewa kowa ya kana shi gudunmawa akan ci gaba. To shine ma muka ƙoƙari aka hada jika 600, shi ne muka zo muka kawo a nan wannan wuri. Kuma muna kira ga dukkan wanda ba su samu dama suka bi su masu ƙoƙari su ma su yi. Kuma muna addu'a ga ƙasar mu, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma dukkan su sojojin mu wanda suka kwanta dama, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya tsare ƙasar mu.
Mu ne Agence Silver Voyage wanda muka kawo namu taimako. Shugaban mu Alhaji Ahmadu ya turo mu, ya ce mu zo cikin wannan tahiya da aka nemi taimako na shugaban ƙasa, shine mu ma muka kawo namu taimakon. Muna fatan sauran 'yan uwa gabaki ɗaya kowa ya yi himma kamar yadda Alkur'ani yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ku yi ƙoƙari cikin aikin alkhairi. Tunan shine kamata mutane su matsa. Muna fatan sozawa wanda suka rasu filin daga, Allah ya musu gafara. Wannan ƙasa tamu Allah ya ɗaukaka ta, kuma Allah ya tsare muna ita. Abinda muka kawo jika 300 a Agence Silver Voyage mu muka kawo insha Allah. Bayan wannan an nemi taimako da aka ce a ba da, mu ma'aikatan Silver Voyage kuma muka sake yin ƙoƙari wannan 20-20 kuma muka sake badawa namu na group ɗinmu gabaki ɗaya na Silver Voyage insha Allah. Jika 15 ne, mu 12.
Da sunana da sunan dukkan jama'ar makaranta da muke tare da su, da sunana da sunan Sheikh Muhammad, ina gaisuwa da fata alkhairi da wannan wuri da muka zo na Fonds de Solidarité. Muna ƙara kira ga 'yan uwa da 'yan ƙasa zuwa ga kiran da shugaban ƙasa ya yi zuwa ga wannan taimako da ake yi. Allah yana cewa wa ta'awanu alal birri wa taqwa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Mutane kada su sanya wasu abubuwa a cikin kansu ko wani tunani. A'a, wannan abu taimako ne ake yi. Taimako kuma in ka yi shi ga kayanka zaka gani. In ka sanya wannan kuɗi ko da dala ce gare ka, ba hajiya ba ka ba, ba shugaban ƙasa ba ka ba, a'a, ƙasa ka ba. Kuma duk wanda ya taimako na ƙasa ya yi taimako bisa ga harkar addini, shi ma kuma Allah zai taimaka mishi. Saboda haka ƴan uwa su yi ƙoƙari su mai da hankali wannan kira da shugaban ƙasa ya yi, su ƙara mai da hankali. Ko da dala gare ka, ka zo ka nan Fonds de Solidarité ka kawo ka ba da, a rubuta ƙasa ka ba, ka yi taimako. To Ubangiji Allah ya sa mu gane, Allah ya ƙara faɗakar da mu.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau Mercredi ce, ranar Narba kenan, a 29 ga wata na huɗu na musulunci, yana ban kwana Rabiu Thani, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 22 ga wata na 10 Oktobar miladiya 2025.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. 'Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan 'yan Nijar suna nuna kishin ƙasar Nijar. Wa'annan bayan Allah da suka miƙa gudunmawarsu ga gidauniyar ceton ƙasa da ma waɗanda ba mu ambato ba tun daga farkon lamari, shekara ta farko har zauke yanzu, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya sa ma dukiya albarka, Allah ya tsare muku dukiyoyinku, Allah ya ƙarfafe ku. A kishin ƙasa tabbaci haƙiƙan na ɗan ƙasa na. Kuma 'yan Nijar suna nuna kishin ƙasar Nijar yayin da karnan farauta 'yan siyasa suke haushi bisa ga al'amarin ceton ƙasa da gudunmuwa da ɗan ƙasa yake badawa, suna haushi. A wannan lokaci ne dubaibayin al'umma 'yan ƙasar Nijar masu kishi suke nuna jajircewa da kishin ƙasa domin yi ma kai. Ko da wani lokaci muna baku misalai masu yawa game da abubuwan da ake yi na gudunmuwa gudunmuwa wanda ɗan ƙasa zai taimaka da dukiyarsa, kuma za a yi aiki da wannan dukiya, kuma zai amfane shi, zai amfani bayansa. Na taɓa yi muku misali da maternité Tassigi ga ta Tawa. Dala 20 20 na Tandja Mamadou, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce a yau an ka yi su, an ka zaka an ka yi ta, ga ta nan a ciki aka aihuwa muna ɗiya, a ciki aka komi da birni da ƙauye duka sai a zaka ana aihuwa in ba da an kauce maternité ba ta bakin gari. Ka gani ko? Ashe shi gudunmuwa ɗan ƙasa iya bashe ta zai samu alkhairin bayar da gudunmuwa, kuma zai ci gaba da samun lada. Idan asibiti an kai, idan rijiya an ka gina, idan wani ainihin gandari an ka gyara, wallahi muddin wannan abin ana nan ana amfani da shi, kana kwance a cikin kabarinka ana rubuta maka lada. Babu aikin banza a musulunci wanda za a ce ai banza na, babu. In ma ka yi ka samu lada, ko in ma ka yi ka samu zunubi. Amma a ce ga wani aiki tsaka-tsaka, shi ba ai babu lada kuma babu zunubi, wannan ba gaskiya na ba, ka ruɗe kanka. Saboda haka duk wanda ya ɗauki kuɗinsa ya sanya a cikin wannan gidauniya ta ceton ƙasa, wallahi tallahi yana da lada. Kuma duk aikin da an kai na alkhairi na ƙasa ga wannan dukiya, muddin wannan abu yana nan ana amfani da shi, wallahi ko ka mutu kana kwance a cikin kabarinka ana rubuta maka lada. Da haka mutane su san da haka. Da haka ne alfahari da ke ƙasa ta Nijar. Ina jin daɗin kasancewa ta musulmi ɗan Nijar. Ina jin daɗi. Wallahi duniya in ka bincika za ka iske ɗaiɗaikun ƙasashe na waɗanda ke nuna kishin ƙasa kamar Nijar. Duniya, ni yanzu a duniyance ma wanda zai iya ganin, zai iya tinƙaho da cewa shi ɗan ƙasar kaza na, wallahi sai ɗaiɗaikun ƙasashe irin su Indiya da sauransu. Yadda kaka ganin ɗan Nijar na kishin ƙasar Nijar, duk abin da aka ce ai dan Nijar shi, wallahi haka ɗan Indiya shi ke. Kuma bai jin kunya duk duniyar da ya zo ya ce shi ɗan Indiya na, kuma yana alfahari da ƙasa ta Indiya. To haka ɗan Nijar yake, duk duniyar da ya shiga ɗan Nijar na, kuma yana alfahari da ƙasar tan tashi Nijar. Kuma abin da zai ƙara baka mamaki na burgewa a cikin wannan al'amari da Allah ya sanya a cikin jinin al'ummar ƙasar Nijar, yau in ni bar Nijar, in Amerika ni zo, in ni zo ni haɗu da Bazabarme, to mun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya mu da shi. In Buzu ni zo ni iske can, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. In Ba'are ni iske can, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan al'amari akwai bada mamaki a cikin al'ummar ƙasar Nijar. Ɗan Nijar duk duniyar da ya sauka da ya ga ɗan Nijar to ya ga ɗan uwa, kowace ƙabila ta cikin Nijar. In Buzu na, in Bafullace ne, in Bagurme na, in Babarbare na, in Bahaushe na, da ya gane shi, Allah ya haɗa jinin su, wanda ka ga wa da ƙani sun haɗu haka za su shi. Wannan sai Nijar. Saboda haka 'yan Nijar muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Ku ci gaba da bayar da gudunmuwarku ga gidauniyar ceton ƙasa CNSP. Ku ci gaba da ba da gidauni abin nan Fonds de Solidarité wanda Madame Racky Djermakoye take wakilta. Kuma kuna jin ayyukan da ake yi da wannan gidauniya. Kuna ji ayyuka ne na alkhairi ga su na ci gaban ƙasar Nijar da ake yi. Saboda haka kishin ƙasa na ɗan ƙasa na. Ku ci gaba da ba da gudunmuwarku ga wannan gidauniya ta ceton ƙasa. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa mu dukiyanku albarka. Allah ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ya tsare.